Welcome to UK English Club again. Yau abin da za mu koya shine hanyoyin da za ka ce wa mutum kada ka zamo mai son kai ko mai son zuciya. Idan kana so ka ce wa mutum kar ka zamo mai son kai ko mai son zuciya, za ka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin kamar haka. Number one, don't be selfish. Don't be selfish. Kar ka zamo mai son kai ko mai son zuciya. Number two, don't be self-seeking. Don't be self-seeking. Kar ka zamo mai son kai ko mai son zuciya. Number three, don't be self-interested. Don't be self-interested. Kar ka zamo mai son kai ko mai son zuciya. Number four, don't be self-centered. Don't be self-centered. Kar ka zamo mai son kai. Number five, don't be self-serving. Don't be self-serving. Ma'ana kar ka zamo mai son kai ko mai son zuciya. So a duk sanda kake so ka ce wa mutum kar ya zamo mai son kai ko mai son zuciya yayin yin aiwatar da wani abu, so za ka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan expressions.